Tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya Atiku Abubakar ya shiga tsakani domin kwantar da hankula bayan da aka samu rikici da musayar zafafan kalamai tsakanin magoya bayansa da na tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi dangane da batun tikitin shugabancin ƙasa na jam'iyyar ADC gabanin zaɓen 2027. Rahoton Daily Trust ya bayyana cewa wannan takaddama ta ƙara fitowa fili ne bayan Peter Obi ya sanar da ficewarsa daga Labour Party zuwa ADC a watan Disambar 2025 ɗin da ta gabata. Matakin da ya danganta da burinsa na gina haɗakar jam'iyyun adawa mai ƙarfi da za ta iya ƙalubalantar jam'iyyar APC mai mulki. Bayan shigar Obi cikin wannan haɗaka, wasu daga cikin magoya bayansa, musamman 'yan ƙungiyar Obidient Movement, sun fara kira da matsin lamba ga Atiku da ya mara wa Obi baya a matsayin ɗan takarar ADC. Sai dai martanin da hakan ya haifar daga ɓangaren wasu magoya bayan Atiku ya ƙara bayyana rarrabuwar ra'ayi a cikin haɗakar adawar. Rahoton ya nuna cewa shiga tsakani da Atiku ya yi na da nufin hana rikicin ya ƙara tsananta tare da ƙoƙarin tabbatar da cewa haɗakar adawar bata rushe ba gabanin babban zaɓen 2027. Duk da cewa har yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga jam'iyyar ADC kan tsarin fitar da ɗan takararta. DW Hausa, Maimun Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.